Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa zai furta kashi na 28. Sai 12n dare aka gama, sai da suka tabbatar kowa ya tafi sannan suka shiga mota. Ya janyo ta jikinsa ya waye ya koya miki rawa haka? Ta ɗan yi dariya. Buɗe baki ki yi min magana ko kuma ya kai hannu bayan ta zai zuge masa zip ɗin riga. Ya haƙuri, jira in yi magana. Ya kyarkace da dariya, kai kin fiye tsoro. Daddy jiya ya aika da motoci na abinci, na ce kada ya siyi komai, amma ya ƙi yarda. Ni ina da kamfanin shinkafa, me za a kai min? Ni ke shigowa da mai, ina da kamfanin man gyaɗa, amma duk da haka ai al'ada ce. Al'ada addini ce? Ni yaban ke tsinkirin ginki, gatarinki na tafi abina. Ta ɗanyi dariya. Ya ƙara matsawa kusa da ita, ina son salo irin na Daddy Bilkisu, a gaskiya iya dattako da ɗaukar makai mutunci. Ta ce kawai, tare da ɗan muskutawa don ta ja baya. Ya ƙara matsawa janyo ta ya fara lalube, ta ce inna lillahi na shiga. Ke kin shiga uku ko? Ke wai kin san shiga uku kuwa? Ta soke kai. Ya kai baki wurin kunnenta ya ce please in zuge zip. Ta ja baya da sauri, ka yi me ni dai dan Allah ka rufan asiri, ta faɗa kamar za ta mishi kuka. Ta riga ta kai ƙarshe bakin ƙofa. Ya ƙara matsowa yana yar dariya. To wai ke gobe ya za mu yi, anya ba za ki bani wahala ba? Ta kudindine kai ta ce na bani. Ya gyargace dariya ce ikon Allah. Motar ta tsaya ta sa hannu za ta buɗe, ya kamo ta, jira mana, saurin me kike yi? Anwar ni dai zan tafi gida dan Allah. Na fara baki tsoron ko? Ta yi shiru, ya yi dariya. Ya tallafa fuskar ta, ke ko ƴar karan nan ki kawo gudunmuwar tsimi na sha ba ko? Ta zaro ido, ya kirkace da dariya, amma dai kin san na san su waye Sakwatawa ko? Kai ni ban sha komai ba. Ya kai hannu zai taɓo zai kamo ta, ta makale jikin ƙofa. Ƙarya kike, kin sha mana. Dan Allah an dafa miki kaza? Na shiga uku ni Bilkisu. Ya kyarkace da dariya, ni dai dan Allah ki daure ki ci ki sha kin ji ko? Na ji dai sai da safe. Ya janyo ta da ƙarfi ta faɗa ƙirjinsa ya ce yauwa kin yarda kenan na san kuna ci. O yau ni tawa ta same ni ni Bilkisu. Ya kyarkace da dariya, kina burge ni wallahi. Ya kai baki a kuncin ta, bari ko nan na ɗan sumbata. Ta rumtse ido, ya ɗan ƙara tattaɓa ta yana faɗa. Ai na yi namijin ƙoƙari Bilkisu, na ba da mamaki shekara ɗaya ban komai ba. Hana ai wallahi ko ban nema ba, ya kamata gobe ki neme ni da kanki ko? Ya sake ta. Da sauri ta bar motar ya bita da dariya. Gabanta sai faɗuwa yake, ita kawai ta san ta gama mutuwa ta je gidansa. Washe gari ko ita bata san ma inda za su je da Daddy ba, dan baya son faɗa mata kada ta tara mishi jama'a da kuka. A airport ta kura mishi ido amma ya sha mur babu fuskar tambaya. Ko da ta shiga jirgi ta fahimci abin da ke shirin faruwa sai kawai ta fara kuka. Ashe tun kwana 2 da suka wuce an kai duk wanda zai ga gidanta ya gano. Tsinken raginta ya kai ɗaki. Gidan ba kowa sai mai gadi kaɗai, shi kansa Anwar ɗin bai sanar da kowa ba. Kuka take wiwi, gidan yana Daddy tsoro. Tsoro ya firgita ya ba Daddy tsoro. Ya firgita ainin, ya san waye Anwar, amma zahiri gidan ya tayar mishi da hankali. Shi kansa ya tabbatar ɗiyarsa ta gama dace duniya. Ya mata nasihohi masu shiga jiki, ya janyo mata ayoyi da hadisai. Ƙannanta duka biyun suna gefe suna ‘yan ƙwalla. Yanzu gida ya koma sai su Daddy kaɗai saboda su daman London suke karatu ba sa zama Najeriya sosai. Da za su tafi ta riƙe su tana wani irin kuka. Haka suka lallaɓa ta suka bar ta kwance bisa gado, ji take yi kamar za ta mutu. Anwar kuwa ƙarfe 12 ya gama sallamar duk wasu baƙi, wanda Aisha da Maryam saboda su daga Kano zai sanya a kai su gida. Ana sakowa masallaci suka wuce Kano ɗin. Gidansu maƙil da jama'a ana wani sabon bidirin. Kano ta kai ta kawo, unguwar ta cika maƙil. Isowar shi yasa garin da unguwar ƙara rikicewa. Yayi ma Anti Salma waya da Hajiya Rukayya baƙo da su zo su ɗauki amarya a tafi da ita can cikin dangi. Har lokacin bata daina kuka ba, bayan ta shirya sun fito, kawai ta hango su Aisha nan ne zuciyarta ta ɗanyi sanyi. Bai yarda ko da wasa ta gan shi ba, a can aka kai ta inda Hajiya, nan fa ta ringa ganin gata da tarairaya. Karfe 4 su Aisha suka tafi ba tare da ta sani ba. Ya musu 19 ta arziki, Maryam duk ta gigice har da kukanta. Karfe 8 aka shirya wata ƙwarya-ƙwaryar dinner wacce har ta so ta fita Abuja. Danginsa sun yi namijin ƙoƙari. Sai basarwa yake ita abin ma sai ya ringa bata mamaki. Ganin sai waccan zaƙewar ko me ya sanya bai waccan zaƙewar ko me ya sanya ma 'yan Kano isa da takama. 11 na yi ya ce a tashi haka dare yayi. Suna fitowa ya shige mota da amarya suka yi gida kawai. Hannunsa da nashi riƙe, maimakon ta ga sun yi ɓangaren ta wanda aka yi ta ɗazu sai ta ga yayi nashi da ita. Gabanta ya ba da ras. Suna shiga falon farko ya saki hannunta ya garkame ƙofa ya zare key ɗin ya kalle ta, mu je sama ko?
Ya ɗan yamutsa fuska ya riƙe hannunta suka fara tafiya a hankali. Yana jin yadda hannun nata ke kakkarwa tana ƙara kyarma. Suna hawa step ɗaya, biyu ya rintse ido ya sake ta da sauri, ya duka tare da dafe ciki. "Bilkisu, ciki na." Ta zaro ido da sauri cikin tsoro saboda tun a party ta ga yanayinsa duk ya canza. Ta ɗan duka ita ma tana leƙensa, "Cikin ke ciwo?" Ya ɗaga mata kai da ƙyar. "Inna lillahi," ta faɗa tare da kamo shi suka miƙe. Tafiya suke yi da ƙyar da ƙyar. Ya ɗan kalle ta, "Ina jin yunwa ce Bilkisu. Rabona da abinci tun jiya da safe." "Subhanallahi," ta faɗa a hankali. Katon ɗaki ne ya sha kayan alatu, makeken gado da wardrobe, ga wasu irin kujeru a gefe, babu tarkace a ɗakin, amma ya tsare da kayan kece raini. Ga mamakin ta an jera kayan ciye-ciye bisa kafet ɗin. Ya tafi lu ta ƙara taro shi tare da faɗin "Na shiga uku" da ƙarfi. Suka faɗi rikita bisa kafet ɗin saboda ba ta da ƙarfi ko kaɗan. Ya riƙe ta gam idanunsa rufe. "Bilkisu, ciki na. Anwar, ko dai a ƙara a kira Sadiq mu je asibiti. Ki ban abincinsa sai na ci. Dan Allah." Ya nuna wurin da hannu. Da sauri ta janyo ɗan tebul ɗin da suke sama. Ya ƙara dafe ciki ya fara bani something liquid please. Ta ɗauko robar fresh milk mai sanyi ta miƙa mashi. Ya kafa kai ya shanye. Ta buɗe wani glass bowl sai ga dambun naman kaji ta miƙa mashi, "Ga dambu ka ci." "Na ƙoshi." Ta zaro ido. "Dan Allah ka ci Anwar, tunda har ka gano matsalar ka yunwa ce." "Ba zan ci ba," ya faɗa da sauri. "Saboda me?" "Saboda ke baki ci ba." "Zan ci, ka ci tukunna." "Ba zan ci ba sai kin ci." Za ta ƙara magana ya ce, "Miƙo madarar." Ta miƙo da sauri, tunaninta sai zai ƙara ne. Ya ce, "Okay, shanye duka sai ki ban nama." Ta yi shiru, ya ɗan kalle ta, "Mayar idan ba kya ci, duk mayar, duk mayar da su." "A'a, zan sha." Ta kafa kai. Ita ma kusan abincin rabanta da shi tun jiya. Tana ajiyewa ya tura mata naman ci sannan ya sha mar. Yana yamutsa fuska. Ta yi shiru kawai ya miƙe da gudu ya yi toilet ta jiyo yana ƙaƙarin amai. Hankalinta ya tashi matuƙa, lalle Anwar baya lafiya. Ta miƙe tsaye ta ƙura ma ƙofar ido. Ya fito yana layi, ta ƙarasa da sauri ta riƙo shi, "Sannu, ko dai za a je asibitin ne, Anwar?" "Matsala ta yunwa ce, da na ci shikenan, kin san ni bana wasa da abinci." "Na sani," ta faɗa tana kama shi lokacin da zai zauna. Ta tura mashi naman, "Ka ci dan Allah." "Wallahi ba zan ci ba sai kin ci. Ke me kika ci? Me a cikin can?" Ya nuna kula, ta janyo da sauri ta buɗe. "Pepper soup ne." "Okay, zuban shi a can." Ya nuna plate. Ya dafe ciki tare da dukewa yana matse ido. Ta ɗauko duk ta gigice ta zuba tana gamawa har lokacin bai ɗago ba. Ya ce, "Maza shanye ki zuban nawa a ciki." Ba yadda ta iya saboda ta san Anwar da kafiya. Ita ma yunwar duk ta addabe ta. Ba yanda ta iya ne. Dole ta dage sai gashi ta shanye tas. Ta zuba mashi ta miƙa mashi. Ya ɗan kalle ta ya ce, "Kafin na gama ki ci dambun, ni ma ina son cin sa." Shi ma ta janyo ta fara tsakura. Haka haka dai sai ga Bilkisu ta yi nat hada uwar gyatsa. Shi ko wanda ta zuba masa ya turo ya ce bai iya ci, ya kwanta yana murƙususu. Ta ƙaraso da sauri kamar za ta yi kuka. "Anwar, ko dai mu je asibiti?" "Kar ki damu, da na yi barci shi kenan." Ya ɗan gyara ya kwanta rubda ciki ya juya kawai. Ta zabga tagumi kawai sai kuma ta fara ƙwalla. Yana jin ta tana ta sharɓe. A hankali ta ji yana saukar numfashi alamar yayi barci. Ta ƙura mashi ido a hankali, barci ke neman ɗaukar ta ita ma. Ta fara gyangyaɗi, ɓarawo bata san ya sace ta ba. Yana kwance ji alamar hannunta, ya ɗan juyo sai kawai ya ga ta yi barci. Ya ɗan yi dariya ya tashi zaune, duk plan ne ya yi, don bai san ta ina zai tarbo rigimar ta ba. Ya janye kayan ya koma gefe ya zuba ya cika cikinsa. Ya cire kayan sai ya watso ruwa, ya tsaye kanta yana zulumin Allah ya sa idan ya taɓa ta kada ta tashi. Sai da ya tabbatar ya gama komai ya kashe fitila sannan ya tsugunna ya sungume ta a hankali ya ajiye bisa gado. Ta saki ajiyar zuciya tare da gyara kwanciya. Barcin ya riga ya ɗauke ta. Ya rage AC ɗin saboda ɗakin ya yi sanyi da yawa. Ya kai hannu a hankali ya fara cire mata jewelries ɗinta. Ya ci gaba da zuge zip. A firgice ta buɗe ido amma ina, it's too late to cry. Za ta kurma mashi ihu ya saurin rufe bakinta da nasa. Ta rasa inda za ta sa kanta, ya riga ya ci mata. Wasu zafafan hawaye kawai ke fita. Ya saki ajiyar zuciya a hankali ya ƙara rungume ta a ƙirji ya lumshe ido ya kasa magana. Baya iya cewa komai. Ta yi ta yi ta ture shi ta kasa, ya riƙe ta gam. Ta ƙara sakin kuka ta sinne kai jikinsa, duk jikinta ya yi tsami. Ya ja blanket ya rufe su, ajiyar zuciya kawai take yi. Shi kuwa ya rasa abin yi, duk ya gama kiɗimewa, ya kasa ƙwaƙƙwaran motsi. Zuwa can ya ji ta fara sakin numfashi, a hankali alamar ta yi barci. Ya ƙara manna ta jikinsa, ƙirjinsa na harbawa a hankali, shi kam cikin kunnensa ake kiran sallah. Ya zame a hankali ya faɗa toilet, kasa zuwa masallaci ya saka jallabiya mai ƙaramin hannu, ya feffesa turaruka ya shiga wani ɗaki ya fito da doguwar riga. Pant, bra da underskirt ya ajiye mata bisa abin sallah. Ya koma gadon ya shige bargo ya ƙara janyo ta jikinsa. Barci mai nauyi ya awon gaba da shi. Ta fi mintuna 10 da farkawa, ta yi shiru ta tabbatar da lalle barci yake yi.
Ta zame jikinta a hankali ta sauka gadon. Ta yi toilet da sauri, tana shiga ta tsugunna ta ƙara sakin kuka. Sai da ta yi mai isar ta sannan ta faɗa cikin kwami. Ba wani extra towel, dole wanda ya amfani da shi ta ɗaura. Ta leƙo a hankali har lokacin bacci yake yi. Ta saɗaɗo ta ɗauki kayan da ta hango ta koma da sauri. A toilet ɗin ta shirya ta fito, tana cikin yin sallah ya farka. Lokacin da ta sallame ta ji motsinsa, sai kawai ta koma ta yi sujada, bata ƙara ɗagowa ba. Ya gyargace da dariya ya taso, tana jin yana yowa inda take, sai kawai ta fara kuka. Ya sungume ta ya bisa gado yana faɗin, "Ai na samu baki yanzu, zan ba da haƙuri wannan laifi da na tafka." Ta sinne kai. Ya ɗago ta, "Bilkisu, Allah ya yi miki albarka, ya sa Daddy da Mommy aljanna Firdausi. Hakika sun baki tarbiyya mai kyau a rayuwa." Ya rungume ta, "Ki yi haƙuri, wannan shi ake kira aure, kuma wannan kaɗai zai tabbatar maki da how much I love you, kin ji ko?" Ta yi murmushi ta yi shiru. "Lafiya ta lau, jiya yar dabara na yi, ki samu ki ci abinci saboda na tabbatar ba na iya ƙyale ki jiya kam. Zo mu je." Ya fige hannunta. Tafiya suke yi bayan gidan suka zagaya can, sai ga wasu shashen Hajiya. Sai saurin janye hannunta ya yi dariya, "Kunya kike ji? Idan kika
Idan kika ringa wannan simsim ɗin zaki, to tona wa kanki asiri a ce jiya. Ta kai mishi duka daidai Hajiyar na fitowa, ya buga tsalle yana dariya. Hajiya ta washe baki. "Bilkisu, mijin ake duka?" Ta kusa suma don kunya, ta tsugunna da sauri ta ce, "Ina kwana?" Ta yar dariya, "Lafiya lau, ku zo ga break ɗin can." Sai kusan azahar suka bar sashenta don sake kaɗan. Suna shiga riƙo ta, "Zo ki gani." Ya bi da ita wani kwararo suka shiga wani falo ya ce, "Nan ma naki ne fa." Ya buɗe bedroom ɗin sai ga wasu irin set na gado royal masu kyau. Gefe jakunkuna ne set 36. Ya ce, "Ga lefenki, za ki gani yanzu ko ba yanzu ba." Ta sinne kai jikinsa kawai. Ya ɗan yi dariya, "Bilkisu kunya." Ya kamo ta ya zauna a kujera, ita kuma tana bisa cinyarsa. "Gaskiya kin saka ni farin ciki Bilkisu, na ji daɗi jiya har mutuwa ne na dawo." Bata san lokacin da ta kyalkyale da dariya ba, shi ma ya kama dariyar ya ce, "Allah kin ji na yi magana? Ai kasawa ne. Next week za mu tafi Dubai, a can za mu zauna, ina da gida a can. Sadiq zai dinga taking care na business ɗin Najeriya tare da taimakon Suleiman. Ni kuma zan ci gaba da duba na sauran countries ɗin, ni da su Alhaji Murtala. Kina son zama Dubai?" Ta ɗan yi murmushi ta ce, "Mm." "Daga nan za ki ɗauki 'yan aiki ko kina son na can ne? Duk yanda ka gani." Ya yi murmushi. "Zan baki appointment idan result ya fito, ke ma kina amsar albashi, kin san Hausawa na cewa da namu gwamma gwamma da nawa." Ya ƙarasa magana yana dariya, "Kin san duk waƙoƙin bikin nan? Na fi son waƙoƙin da Aliyu na ta yi mana." Ta ɗan yi dariya, "Gaskiya ya iya waƙa." Ya ce, "Sosai ma, ga babu zagi, ba habaici, babu maganar banza. Yaron ya zo da basira, mai tsafta, shi yasa ake rubinsa." Ya ɗan taɓa cikinta, "Allah ya sa jiya yara sun shiga." Ta soke kai jikinsa ya ƙirƙice da dariya. Ƙarshe, Allah ya bada zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba. Muna roƙon Allah ya kare mu daga cututtukan zamani. Abin da muka karanta, Allah ya sa mu amfana da lesson ɗin ciki na shi. Mutunci riga ne, ya kamata mu sani kunya na daga cikin abin da ke ɗaga darajar mace a duk inda take. Kwaɗayi baya kai mutum ko ina sai tushen wulaƙanci da kuma nadama. Mai kuɗi da talaka duk bayan Allah ne. Masu kuɗi da ke nuna ba su iya rayuwa tare da talakawa. Ku sani, rayuwar da su ba zai rage ku da komai ba, sai dai naku ya ƙara samun ɗaukaka. Sai dai ma ku ƙara samun ɗaukaka, mutuncin ku zai ƙaru, za ku samu lada a wurin Allah. Akwai fa'idoji da dama masu amfani akan haka. Abin da na haƙaƙe a labarin shine, jan labari ba shine ba, matuƙar saƙon da kake son isarwa zai je, to a layi biyu ma ya wadatar. Kaɗan mai albarka ya fi mai yawa yuyuyu. Rubuta batsa, maganganun banza da rashin kunya ga labari ba shine ke kawo wa mutane kwarjini ga labari ba. Ma'anar labarin tsaftarsa da kuma kyautata rubutu saboda Allah. Duk abin da muka rubuta za mu yi defending ɗinsa a wurin Allah. Ya Allah, kada ka kama mu da laifin da muka yi bisa ga tunanin mun yi da kyakkyawar niyya. Allah ka yafe mana, ka shirya mana zuri'a. Ƙalubale ga iyaye, ku daina tura yaranku makaranta ba tare da binciken abin da suke yi ba. Ku ringa kai masu ziyarar bazata kuna saka ido ga yaranku, musamman mata. Mazan ma abin kula ne yanzu. ‘Yan mata ku sani, bin namiji ka nuna kana son shi, ban ce haramun bane ba, amma ku sani, kunya ma cikon imani ce. Duk abin da musulunci ya zo da shi, muna ɗaukar shi da muhimmanci. Allah ya sa mu dace da alkhairi, amin. Masu sauraro, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen littafin Wa Zai Furta. Abubuwan amfani da ke ciki Allah ka ba mu ikon amfana da su. Wanda marasa amfanin ciki kuma Ubangiji Allah ka ba mu ikon yin watsi da su, amin. Ni Mami Hibba a koda yaushe nake muku fatan alkhairi. Bisalam.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu.
Farin ciki na da na tuna ina da kai sai na yi murna. A ko'ina in na je kai za na nuna. Hashi na so na kani ya soke raina. Bacci ban iyawa in ba ka gefe na. Kyauta idan kai mini babu mai iyawa. Ah, walla babu mai iyawa. Hakikanin so kai kaɗai na tanadawa, da so da ƙauna ni duk kai zana baiwa. Tarairaya zana ma da kyautatawa, da addu'a ne maka in za ka yi ficewa. Kulawa ta gaske a garin baka rasawa, a ce na bar kakan bana iyawa. Ah, ni kawai bana iya. Mun shaƙu ne ni da kai tun yarinta, gwagwarmayar so ni da kai muka fafata. A fanni na so baya kai gun jarumta, dan baka tsoro